Umar ɗan Khattab yana kwance akan bayan an soke shi nan, sai ɗansa Abdullah ya zo yana ce masa, ka bar alkhairi baba. Sai gan shi yana kuka, ya ce me yasa kake kuka? Ya ce abinda Allah zai tambaye ni. Ya ce haba baba, ka bar alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barka akan alkhairi, za ka tafi akan alkhairi, za ka yi awa. Ya ce kai yi mun shiru. Ya ce ɗauki kumatuna ka danna a ƙasa ka goga, saboda ko Allah zai yafe mun. Bai yarda da wannan magana ba fa, shi a masa kirari a'a, kuma ɗansa ne, kuma yana kan gadon mutuwa. Ya ce bar ni da Ubangiji na, ɗauki kumatuna ka danna a ƙasa ka goga. Ga zafin an fasa masa ciki, jini yana waje ne, ai hanji yana waje ne fa, an zuba ruwa ya sha ruwa yana fitowa ta hanjin ta waje, amma shi duk ba ta wannan yake yi ba, yana cap yau zan haɗu da Allah, me zan ce masa? Wannan shine tsoron Allah. Ya ce in Allah ya ce ya Umar me ka zo da shi? Ya ce wallahi ban san me zan ce ba. Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana kuka yana ibada, yana cewa wallahi da zan je ranar kiyama Allah ya ce ga wuta ga aljanna, bari a faɗi inda za ka je. Ya ce wallahi zan yi fata da in zama toka kafin a faɗi inda zan je, don ban san wanne za a faɗa ba. Usman fa. Ali ibn Abi Talib yana cikin mutane yana cewa ya laitani kuntu shajaratan tu'dad. Yace ina ma ni da bishiya ce ko wani ganye a tsinka a yi miya da ita, a tsinka ta zama ciyawa, da na gama shi kenan iya aiki na, a ce na zama ciyawa da dabbobi za su ci, ni wallahi da ya ishe ni, da ba ni ne Aliyun nan da Allah zai je tsere ya tambaya ba. Wannan fa shine tsoron Allah na gaskiya. Da Mu'adh ibn Jabal yana kwance akan gadon jinyar cutar ajali, yana kuka. Aka ce ya sahabin manzan Allah, me zai saka kuka bayan kai sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Ya ce kai rabu da ni ba ta nan ba. Ya ce wallahi, ya ce ni ba ina kuka saboda ina jin tsoron mutuwa ba ne, ita ba ta ban tsoro. Ba ina kuka saboda ina jin tsoron duniya zan barta ba ne, ba abin da ba wani abu a duniya da yake burge ni da zan ji tsoron rabuwa da shi. Ya ce walakin akhafu min alqabdatayn, ce ina jin tsoron damƙa guda biyun nan ne, qabdatun fin nar wa qabdatun fil janna. Damƙa ɗaya Allah zai ya jefa a cikin wuta, damƙa ɗaya Allah zai yi ya jefa a cikin aljanna. Ya ce fala adri min ayyil qabdataini ana, ban sani ba idan Allah ya damƙa ta ina zai damƙo ni, zan fito cikin yan wuta ko zan fito cikin aljanna. Waɗannan mutanen fa su ne kullum idan ka karanta Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, da su ake yi. Wannan shine tsoron Allah na gaskiya wanda zai sa ka tawalu'u da kaskantar da kai. Kar ka ɗauka Allah ya riga ya karɓi aikinka. Tsoron Allah na gaskiya shine wanda yake sa ka ɗauka kai ƙasa ne ko da wasu sun ɗauka kai sama ne. Misali na ƙarshe shine Abdullahi ibn Mubarak. Yana shugaban mutanensa kuma mafi girman daraja da malanta. Suna gafarta malam, malam kai ne mai kaza. Ya ce kai dakata. Ya ce wallahi da a cikin masallacin nan wani zai zo ya tsaya ta ƙofa ya ce mutumin banzan da ya fi kowa lalacewa ya zo nan, ya ce wallahi lasabaktuhum ilaihi, lasabaktukum ilaihi. Ya ce wallahi da sai na riga kowa fita. Duk wanda yake ji cewa shine mutumin banzan da ya fi kowa banza a nan ya fito, ya ce wallahi sai na riga ku fita, don ni na ɗauka ni na fi kowa banza a cikin ku. Wannan shine tsoron Allah na gaskiya fa. Amma duk mutumin da yake ji ya fi almajiransa, ya fi mamunsa, ya fi mabiyansa, ya fi 'ya'yansa, ya fi matansa, ya fi makwabtansa, ya fi abokansa, shine nagari, to wallahi wannan bai da jin tsoron Allah na gaskiya. Tsoron Allah na gaskiya shine alheri yana binka, kai kuma kana gudu zaka je nemo shi.
Kar ka ɗauka ka riga ka samu, kaga za ka zauna ka jira kenan, sai dai ƙari ya zo, amma yana bin ka, kai kuma kana gudu kana nemo shi, baka san shi kai yake bi ba. Wannan shine abun da muka koya daga magabata. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da waɗannan ayoyi, cewa waɗannan ayoyi shin suna magana ne akan mutumin da ya aikata laifi, ya sha giya, ya yi zina, kuma yana jin tsoron kar Allah ya kama shi? Ya ce ina, yana magana akan waɗanda suka aikata alkhairi ne, sun yi tauhidi, sun bi Allah, sun kyautata, sun yi aikin komi, amma kuma duk da haka wahum min khashyati rabbihim, a'a, sun yi haka amma kuma wa qulubuhum wajila, suna jin tsoro a zuciyarsu karfa ba za a karɓa musu ba, annahum ila rabbihim raji'un, suna da tabbacin za su koma zuwa ubangijinsu a yi musu hisabi, shin an karɓa ko ba a karɓa ba. Ya ce waɗannan su ne yusari'una fil khairat, su ne masu yin gaggawa akan aikin alkhairi, wahum laha sabiqun, kuma su ne wanda za su riga kowa samun alkhairin Allah. Shine mutumin da yana yi amma yana gani kamar baya yi, shi babba ne amma ya ɗauki kansa mafi ƙasƙanci, yana aiki amma yana ganin kamar kowa ya fi shi aiki, yana kan hanyar gaskiya amma yana neman gaskiyar, yana cikin shiriya amma kullum yana roƙon Allah ya ɗora shi akan shiriya. Ba wanda yake ji a ransa cewa mu ne shiryayyu, ba wanda yake ji a ransa cewa su ne masu aiki, ballantana wanda zai naɗa kansa ɗan aljanna, ballantana wanda ma zai azarbaɓi har ma ya naɗa wani ɗan aljanna ba. Allah Ubangiji ka samu akan hanya madaidaiciya, kurakuranmu Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara mana tsoronka da ƙaunarka, Allah ka ƙara mana fata akan abin da ke wurinka, Allah ka amintar da mu daga abin da muke tsoro, ka kuma ba mu abin da muke fata a wurinka.